Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Turƙash, yayin da aka gaji da bukar sai kuma aka haifi Habu. Yayin da ake zaton da cewa ai an yadda ƙwallon mangwaro an huta da ƙuda, ake ganin cewa shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ba shi da wani mamora yanzu a ƙasa Najeriya in bacin ya koma gida ya je ya bacci. Sai kuma muka hango wata sabuwar jita-jita haɗe da wani bidiyo wanda yake bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wato sabon angon Najeriya, ya gayyato tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Buhari domin a zo a tafi da wannan mulki tare da shi. Ta yadda muka hango yanayin yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗau babban matsayi da kuma mukami ya damƙawa wannan sabon tsohon shugaban ƙasa na ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari. Ta yadda mutane waɗansu suke farin ciki da faruwar hakan daga masoya Buhari waɗanda ba su gaji da shi ba, ta yadda waɗansu kuma suke nuna baƙin ciki. Amma a kaso 100, kaso 99 duk suna nuna baƙin cikinsu ne tare da ɓacin rai a dangane da yanayin yadda za a bawa Buharin makami, wanda waɗansu suke fitowa suna magana akan cewa bai kamata a ba Janar Muhammadu Buhari mukami ko da a ce na kwasar kashi ne a wannan ƙasa ta Najeriya ba, duba da yanayin yadda Bola Ahmed Tinubu ya sani ko mu ma al'umma muka sani cewa Muhammadu Buhari shine wanda ya bada gudunmawa wajen lalacewar Najeriya, wanda yanzu haka sai an sha wuya za ta gyaru. To masu sauraron mu ne yau da kullum, kafin mu je cikin labarin da kuma hango mukamin da aka bashi, ku biyo mu da subscribers tare da ƙararrawar sanarwa, wanda yake ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku labaran ba tare da tsagaitawa ba. Hakika mutane da dama suna ganin cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ci taliyar ƙarshe ya kuma lashe, duba da irin yanayin yadda aka dangwala rayuwar talakawa a yaji lokacin mulkin Janar Muhammadu Buhari, wanda har Bola Ahmed Tinubu lokacin kamfen ɗinsa ya samu abin faɗi a dangane da mulkin Baba Buhari, wanda ya yi amfani da kalmomi irin waɗanda suke nuna cewa shi idan ya hau mulki ba wannan al'amari zai aikata irin wanda aka aikata a gwamnatin ta Buhari ba. Sai dai da yake tun a wannan lokaci mutane sun manta da cewa tare da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ake cin kare babu babbaka a mulkin Buhari, duba da kasancewar Sahima ɗan jam'iyyar APC ne mai tsintsiya tun a wannan lokaci, kuma ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar ta APC mai tsintsiya, wanda sai mutane suka manta sai aka sake dangwala Bola Ahmed Tinubu a matsayin Bola Ahmed Tinubu bai san komai ba a dangane da abin da Buhari yake aikatawa. Duba da yanayin yadda yanzu kuma mutane suka hango an wa Muhammadu Buhari wani babban mukami a tafiyar siyasar ta jam'iyyar APC, sai mutane suka fara korafe-korafe da cewa Baba Buhari ya kamata a ce ya samu kamasho na dukan shi da talakawa ya kamata a ce sun yi, wanda shi ma kamar yadda ya ci zalin mutane a ce talakawa sun ci zalinsa kamar yadda suka sa mai yaƙini a cikin zuciyarsu, wanda kuma bai zo ya yi masa abin da ya dace ba. Ya kamata a ce an ɗau babban mataki a kansa, sai kuma yanzu aka hango babu wani abu da aka yi mai sai ma nuna daɗa goyon bayansa da ake yi. Lalle babu shakka wannan al'amari bai daidai ba. Irin wannan ƙorafe-ƙorafe da talakawa suke yi shine ya kai ya kawo ga ya koma kunnen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, sai dai har yanzu Bola Ahmed Tinubu bai ce komai ba. Wai wannan mukami aka yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari? Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari an mai mukami ne a dangane da yanayin mai kula da zirga-zirgar shiga da fita kuma da hawa da sauka irin na jirage kenan, wanda aka yi mai a jihar Borno, wanda ya kai ya kawo ga mutane suna ta kalubalantar wannan lamari, duba da yanayin yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya cutar da talakawa a cewar talakawan waɗansu daga ciki, waɗansu kuma yadda suke goya mai baya da cewa ai dama mai gaskiya baya taɓa faɗuwa ƙasa banza, dole ne dama sai an nemo Buhari wannan lamari na wannan siyasa zai ci gaba da tafiya daidai, duba da yadda shugaban ya kasance mai adalci, adali, fasishi, kuma wanda ya mulkinsa cikin ruwan sanyi kuma ya gama cikin ruwan sanyi. Dama Muhammadu Buhari ai yana da kyau a nuna mai sakamako tun a duniya. Wannan shine abubuwan da mutane suke faɗa, ko kuma masu sauraron mu me za ku ce? Muna jiran ra'ayinku da kuma.